Na ji wani malami daga garin nan a mai wa'azi, wanda shekaran jiya ne ko jiya ya yi bayani akan shi mas'alan qad'iyyus subuti din da zanniyus subut, ko kuma mas'alan hadisul ahad. Sai na ji abun mamaki, a maimakon a tattauna abun a ilmance, a tattauna abun a farkon yadda ta fara tasowa, sai aka tattauna abun a matsayin wani mutum ne ya faro wannan maganan wanda ba ɗan ƙungiyanmu ba ne, ba mu tare da shi, don haka dole sai mun yaƙe shi don ba namu ba ne. To ban so kuma ya shiga cikin wannan turka-turkan ba, don bai kamace shi ba, kuma bai cika shiga ba, kuma shigan ba zai jawo mishi abu mai kyau ba. Ina ba shi shawari ya gaggauta janyewa daga waɗannan, wato wannan uslubi, ya gaggauta janyewa. In bai janye ba kuma zai yi nadama, sabila da babu wanda yake son a taɓa kimansa, ba wanda yake son a taɓa mutuncinsa. To wanda bai son a taɓa kimansa, to shi ma kar ya taɓa kiman masu kima. Wanda bai son a taɓa mutuncinsa, shi ma kar ya taɓa mutuncin masu mutunci. In naqatta nasa naqaduka wa in taraktahum tarakuka. Idan ka yi nakadi wa mutane, to dole su ma su maka nakadi. In ka bar su, su ma dole su barka. Ni da na ji ya fara tattauna kadiyan, wani malami ne a nan Bauchi, ana ce masa wane ne, ko da ban faɗi sunansa ba dai na san mutane hankalinsu zai je zuwa gare shi. To da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa, kuma ba na shiga irin waɗannan abun. Abin da yasa ba na shiga, na fi ganin abin da mutane suke buƙata na muhimmancin karantarwa ya fi duk wata turka-turka ta niza da khilaf, wanda wannan abun ba zai taɓa karewa ba. Amma irinsu wanda sun girma, sun samu annudujul aqli bisa zato, hankalinsu ya nuna, sun kai wani stage na shekaru, to su ya kamata a fara ganin suna guje ma irin waɗannan barahasan da waɗannan rigingimu. A tattauna ta a ilmance, a faɗi hujjoji a ilmance, amma a guji sukan shaksiya, a guji suka irin ta fa'ifiya da asabiya. Wannan ba abu ne wanda zai haifar da abu mai kyau ba. Matsalan ma ita kanta matsalan, wallahi ba zai iya tattauna matsalan ba, wallahi ba zai iya ba. Ba ina faɗa ba ne a babin na san akwai waɗanda suke bibiyan karatunmu da yawa wanda muna da bambancin fahimta da su, amma wallahi rantsuwa ɗaya, wallahi rantsuwa biyu, ba zan iya tattauna wannan matsalan ba, ba zan iya ba wallahi. Sabila da shi kansa sunan matsalar da ya zo zai faɗa, wallahi ba daidai ya faɗa ba, wallahi ba daidai ba ne. Ana ce hadisul ahadi, shi kuma yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Ana ce hadisul ahad, yana ce hadisu ahad,